28 ga watan biyu miladiya shekara ta 2026. Muna ci gaba da karatu a wannan sura mai albarka, a suratu Ibrahim alaihi salam, inda malam ya karanta aya ta 24, shine inda muka tsaya a karatu. Allah Tabaraka wa ta'ala yana buga misali a cikin wannan ayar da malam ya karanta, ko ayoyi guda biyu na 24 da 25. Malamai suka ce wannan munasaba na kawo wannan aya bayan abin da aka ambata na baya, wato ayoyin da suka gabata sun yi bayanin halin da 'yan wuta za su kasance a gobe kiyama, sannan aka yi bayanin halin da 'yan aljanna za su kasance. To sai Allah ta'ala ya kawo misali na abin da su 'yan aljanna suka yi riko da shi wanda suka samu tsira, kuma ya buga misali game da abin da 'yan wuta suka kasance a kai na riko da abin da yake batacce, kuma wanda shi ya sabbaba musu, ya sanya zanto sababi na faɗa wasu cikin wannan halaka da kuma azaba. Shine Allah ta'ala ke ce alam tara kaifa daraba Allahu mathalan, shin baka yi gani ba yadda Allah ta'ala ya buga misali? Nan muka ce ar-ru'ya, alam tara, gani ana nufin na ilimi, gani na zuci. Shin baka fahimta ba ko baka gani ba ilimi na zuciya, ma'ana abin da wannan misalin yake nuni zuwa gare shi. A khitab ma'ana zancen da ake, ko dai ana magana da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko kuma ana magana dukkan wanda yake sauraron wannan zancen, ana magana dukkan wanda yake jin abin da ake karantawa. Shin baka yi gani ba kalimatan daraba Allahu mathalan, yadda Allah ya buga misali, kalimatan tayyibatan, dangane da kalma wacce take tsarkakakka. Ai kaifa ja'ala Allahu al-kalimata at-tayyiba wa hiya la ilaha illa Allah mathalan, yadda Allah ya sanya wannan kalma ta zanto a bar buga misali da ita. Menene misalin? Ka shajaratin tayyiba, kamar bishiya wacce take kyakkyawa, wato mai amfani, fil ismari, wacce take ba da amfani. Asluha thabitun, asalinta yana kafe a ƙasa, wato asalin bishiyar yana kafe cikin ƙasa, ta riƙe ƙasa da jijiyoyinta. Wa far'uha fis sama, sannan kuma rassanta sun yi sama. Ai a'laha wa ra'suha tali'un thabit, ta kuma yi sama, wato ta nausa cikin sama, fis sama'i ai fil hawa, a sama. Wannan bishiya ɗin da Allah ta'ala ya buga misali mai amfani, tu'ti ukulaha, tana ba da amfaninta, ma'ana 'ya'yan itacen, kulla hinin bi izni rabbiha, a kowane lokaci da izinin ubangijinta. Ma'ana wannan bishiyar da Allah yake buga misali tana ba da amfani a kowane lokaci, fi kulli hinin, yani fi kulli waqtin, a kowane lokaci, ma'ana a cikin shekara, bi izni rabbiha, da nufin ubangijinta da izininsa. Malamai suka ce misalin da Allah ta'ala yake buga a cikin wannan aya shine alkalimat tayyiba, shine la ilaha illallah, yadda yake zama a zuciyar mummuni ya kahu, ma'ana ya dasu a cikin zuciyar. Wa hiya al-imanu thabit fi qalbi al-mu'min, imanin da yake tabbata a zuciyar mummuni. Idan an samu imani kuma to za a samu aiki na ƙwarai, shine 'ya'yan itacen, shine thamara din. Imanin shine alkalimat tayyiba da ya ce asluha thabitun wa far'uha fi sama, rassanta kuma sun yi sama. Shine yake cewa allazi yarfa'u bihi amaluhu ila sama, imanin da in yayi aiki sai aikin ya tafi zuwa sama, kuma ya samu amfanin aikin, shine a karɓa a bashi lada, shine a karɓa a bashi lada. Kamar bishiyar da take ba da 'ya'ya kuma ake amfana da ita kenan. Imani yana amfanar da mummuni da aikin da yake tafa da wannan imani, yake haɗe da wannan imani. Sannan da aka ce asluha thabitun, imani na mummuni yana tabbata, ya ce laha aslun rasikhun fil ard, kamar yadda wannan bishiyar tana da tushe wanda yake tabbatacce a cikin ƙasa, ko da iska ta kada ba za ta cire ta tuge wannan bishiyar ba. To kamar haka imani yake a zuciyar mai imani, a zuciyar mummuni, ta yanda imani yana zama ba abin da yake girgiza shi, yana tabbata, ta yadda in dai imanin na gaske ne to babu yadda wani abu na shubha ko na barazana zai kawar da wannan imanin.
Zai gusar da wannan imanin, domin ya tabbata a cikin zuciyar mummuni. Malamai suna buga misali da imani na a waɗanda a baya Allah ya ba da labarin su, kamar ashabul ukhdud, waɗanda aka tona rami, aka sanya wuta, aka ce za a ƙona su. Bai sa sun bar imanin ba. Ana jefa su a cikin wannan wutar, amma suna nan da imanin. Dan me? Saboda imanin ya tabbata a cikin zuciya. In dai imani na mummuni ne na gaske, to yana zama a cikin zuciya, babu abin da yake kada shi. Shi yasa manzo Allah ya ba da labari sallallahu alaihi wasallam lokacin da sahabbai suka kawo koke cewa halin da suke ciki a Makka na kunci, ana cutar da su, manzo Allah ya yi musu addu'a. Suka zo suke kawo koke wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce, dan me ba za ku yi haƙuri ba? Waɗanda suka gabace ku sun kasance za a tsaye da mutum, a sanya zarto a ɗan uwansa, a ce ka bar imani ko a keta ka biyu, ya ce ba zan bari ba. A tsaga shi, a kawo na biyu, yana gani, amma wannan ba zai sa su bar imani ba. Ba zai sa, saboda mai imanin in dai ya shiga cikin zuciya ya tabbata, to ba abin da yake girgiza shi. Amma imani ingantacce ake nufi, na gaske, imani ingantacce irin wanda aka buga misali a cikin waɗancan a waccan aya ta ashabul ukhdud da kuma wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake ba da misali. Sai Allah ta'ala ce wa yadribu Allahu al-amthala lin-nasi. Allah ta'ala yana buga wannan misali ne ga mutane, la'allahum yatadhakkaruna, dan su ɗauki izina, su ɗauki wa'azi. Ay yatafakkaruna fi ahwalil mabda'i wal ma'ad, ya zama musu wa'azi na tuna cewa duk wanda ya riko da wannan kalma ta wato at-tayyiba ta la ilaha illallah, ya tsaya akan ta, to lalle ko zai samu wannan amfanin da aka buga misali a cikin ayoyi da suka gabata. Allah yana buga misali don mutane su ɗauki izina da wannan misalin da Allah yake bugawa, su tabbatar da kaɗaituwar Allah, su bauta wa Allah, kuma su samu amfanin da aka ba da labari wanda ya riko da imani ga irin abin da yake samu na fa'ida. Ɗaya misalin kuma ya ce wa mathalu kalimatin khabitha.
ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار.
Allah ta'ala ya ce wa mathalu kalimatin khabithatin, kuma misalin kalma wacce take khabitha, wato mummuna, ita ce kalma ta kafirci, irin abin da mushrikai suke kiran gumakansu ko abin da suke bautawa da shi. Wannan ita ce kalma khabitha, mummunar kalma. Ka shajaratin khabitha, kamar bishiya ce wacce take khabitha, mummuna, wato wacce ba ta da amfani, wacce ba ta da amfani. Ujtuthat min fawqil ardi, wadda aka tuge ta daga bayan ƙasa, ma'ana ba ta da abin nan, wato jijiyoyin da za su riƙe ta, saboda dama ba ta kirki ba ce. Ujtuthat min fawqil ardi, ma'ana aka tuge ta daga bayan ƙasa. Malaha min qarar, ba ta da matabbata a bayan ƙasa, saboda dama ba ta kirki ba ce, ba mai amfani ba ce. Shine yake cewa wannan misalin shine misalin abin da kafiri yake aikatawa. Yace kadhalikal kafiru, kama haka kafiri yake, laysa fihi khair, bayi da wani amfani tare da shi, wala yas'adu lahu qawlun tayyib wala amalun salih, ba wani abin da zai faɗa wanda zai samu lada, irin abin da za a kai sama har a bashi lada cikin abin da yake aikatawa na kafirci, na shirka, ko kuma wani aikin da zai yi Allah ba zai karɓa ba, saboda zuciyar babu imani. Wala tiqadihi aslun thabitin, sannan bai da wato kudiri, aqida tabbatacciya, bai da aqida tabbatacciya. Allah yana nuna cewa kafirai a zuciyarsu zaka tadda abin da suke bauta su kansu suna da kokonto akai, su kansu ba su da tabbas akan wannan. Yace to wannan shine misali, fa hada wajhu tamthil al-kafiri bi hadhihi ash-shajara al-khabitha, shine abin misalin da Allah ta'ala ya buga game da wato kafiri da ayyukansa, cewa ba su da wani tasiri, ba su da amfani. Ko yayi ma aiki na gari, Allah ba zai karɓa ba, tunda babu imani a zuciyarsa, tunda babu imani a zuciyarsa. Misalinsa shine misalin bishiyar da ba ta da wani amfani, ba za ta ba da inuwa ba, ba za ta ba da 'ya'ya ba, ba ta da amfani. Imam Tirmidhi, Allah ya masa rahama, ya rawaito daga Anas dan Malik a jami'insa, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mathalu kalimatin tayyiba, misalin da aka buga a wannan aya na kalma tsarkakakkiya, ka shajaratin tayyiba, kamar bishiya mai amfani, Kyakkyawa, asluha thabitun, wanda asalinta yana tabbace a bayan ƙasa, wa far'uha fis sama, sannan rassanta sun yi sama, tu'ti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha, wacce take ba da amfani a koda yaushe da izinin ubangijinta. Qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce hiya nakhlatu, shine misalin bishiyar dabino, ita ce ash-shajaratu at-tayyiba, domin tana da amfani, tana amfanarwa. Yace wa mathalu kalimatin khabitha, misalin kalma wato mummuna, ka shajaratin khabitha, kamar bishiya ce wacce take mara amfani, ujtuthat min fawq al-ardi, wadda aka tuge ta daga bayan ƙasa, malaha min qarar, ba ta da tabbata matabbata a bayan ƙasa. Kala ya ce hiyal hanzal, ita ce kamar bishiyar madaci wacce ba ta da wani amfani, ba za ta ba da inuwa ba, sannan kuma ba za ta ba da 'ya'ya da za a ci a amfana da su ba. Sai ya buga misali da wannan bishiyoyin guda biyu. To haka mummuni yake wajen imaninsa, yadda yake wato tabbata a zuciya kuma ya bashi amfani. Mai amfani shine zai aiki na ƙwarai kuma Allah ya karɓa ya bashi lada. Shi kuma kafiri, misalin abin da yake kai na kafirci kamar abu ne wanda yake ba zai amfana da shi ba, ba zai haifar masa da 'ya'ya masu amfani ba, kuma ba zai samu lada a gobe kiyama. Kaga ya zama ba da wani amfani abin da yake, ba wani abin da zai ribata na cikin abin da yake aikatawa na amfani. Ya zama kenan kamar wani bishiyar da ba ta da wani amfani. Allah ya buga misali tsakanin waɗannan da kuma waɗancan. Sai Allah ta'ala yake cewa yuthabbitu Allah.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya buga misali game da kalma tayyiba, kalma tsarkakakka, da kuma amfanin da take bawa wanda yake riƙe da ita, mala ya ce akhbara bi fawzi ashabiha bi bughyatihim fi dunya wal akhirah. Ashabu al-kalima tayyiba, waɗanda suke da wannan kalma suke riƙe da ita mai tsarki ɗin nan, me suke nema? Shine tsira duniya da lahira, shine rabauta duniya da lahira. Sai Allah ya ambaci ya tabbatar musu da rabon a wannan ayar. Akhbara bi fawzi ashabiha, Allah ya ba da labari cewa duk wanda ya riko da wannan kalma mai tsarki ta la ilaha illallah, sannan yayi aiki nagari domin ta gaskata wannan kalma din, to zai amfana duniya da lahira. Faƙala, sai Allah ya ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu, Allah zai tabbatar da waɗanda suka yi imani, ma'ana suka yi imani da Allah sannan suka bauta masa, suka yi aiki na ƙwarai, bil qawli thabiti, da magana tabbatacciya, ma'ana qabla mautihim, kafin mutuwar su kenan, kafin mutuwar su kenan. Malai ce fa izabtulu waftutinu fil hayati dunya, idan aka jarrabe su da fitintunin duniya, sabatu alai, sai su riƙe wannan imanin nasu su tabbata akai, walam yarji'u anhu, ba za su juya baya ga barin imani ba, walau uzzibu, ko da an musu azaba, anwa al'azab, duk wani azabar da za a musu, ba za su bar wannan kalma ba. Sai ba da misali yake cewa kamar abin da aka yi mislu Zakariya wa Yahya, abin da aka yi wa annabi Zakariya da annabi Yahya, irin yadda Yahuda suka yi musu yankan rago dan cewa za a yanka su ko za a kashe su ko za a yi musu ukuba, ba zai sa su bar imani ba. Wallazina qatalahum ashabul ukhdud, da wanda ashabul ukhdud aka kashe su, da wanda aka kashe su. Wallazina mushitat luhumhum bi amshatil hadid, kamar yadda annabi ya ba da labari sallallahu alaihi wasallama, wasu daga cikin al'ummomi da suka gabata ana tsefe naman jikinsu da matsefi na ƙarfe, cewa in ba su bar imani ba, amma ba za su bar imani ba, suna riƙe da imaninsu, kamar yadda manzo Allah ya ba da labari. To wannan shine a duniya Allah zai tabbatar da su, in dai sun yi riko da wannan kalma da imani na gari, to za su tabbata akan imani da aiki na ƙwarai har zuwa ƙarshen rayuwarsu. Ibn Ashur, Allah ya masa rahama, ya ce wa ma'ana tasbit alladhina amanu, ma'anar tabbatar da su a biha da wannan kalma din, anna Allah yassara lahum fahm al-aqwal al-ilahiyya, Allah ya yassare musu suna fahimtar saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ala wajhiha, irin yadda Allah yake nufi, wa idrak dalailiha, suna riskar ma'anonin abin da waɗannan ayoyi suke nuna, hatta ma'annat ilaiha qulubuhum, har wannan yasa zuciyarsu imanin ya tabbata a cikin ta, gamsasshen imani, walam yukhamirhum fiha shak, ta yadda babu wani shakkun da yake taɓa wannan imanin. Fa asbahu, suka waye gari, thabitina fi imanihim, sun tabbata a cikin imani, ghaira muzazzi'ina, ba tare da suna rawa a cikin imanin ba, wa amilina biha, kuma suke aiki da abin da imanin yake wato tarbiyantar da su ko yake nuna musu, ghaira mutaraddidina, ba tare da kokonto ba. Saboda me? Imanin shine misalin wannan bishiyar da asluha thabitun, iska ba ta kaɗe wannan bishiyar. Saboda me? Wato jijiyoyinta sun kama ƙasa. To duk wanda imani ya wato tabbata a zuciyarsa, to shikenan zai tabbata akan imani. Shi yasa lokacin da Abu Sufyan ya je ƙasar Sham, sarkin Sham da yake tambayar Abu Sufyan game da masu shiga addinin musulunci, cikin tambayoyin da yayi ya tambaye su ya ce, shin waɗanda suke shiga wannan addinin suna fita? Sai ce aka ba shi amsa, aka ce a'a, ba sa fita, in sun shiga ba sa fita. Sai ce ai kadhalikal iman idza khalata bashashatul alqalb, kama haka imani yake, in dai ya shiga zuciya to ba abin da yake fidda shi. In dai imani na gaskiya, ba abin da zai saka bari, saboda ai yaƙini ne, yadda da cewa Allah ɗaya ne, shine mahalicin dukkan abin da ke wannan duniya, shine wanda yake riƙe da al'amuran bayi, shine wanda za a bauta ubangiji na gaskiya. Duk wanda imanin nan ya tabbata a zuciyarsa, to ba abin da zai sa ya wayi gari ya bari, sai dai in munafiki ne, dama babu imani a zuciyarsa. A in dai imanin ya wato cuɗanya da zuciya, to tabbata yake a ciki, babu kokonto a cikin wannan imani. Saboda haka Allah zai tabbatar da su akan wannan imani a rayuwarsu ta duniya, ma'ana su ci gaba da tabbata akan imanin har zuwa mutuwarsu. Wa fil akhirah, haka nan a lahira, ma'ana a lokacin mutuwarsu, shine yadda Allah ya ba da labari, Allah zai tabbatar da harshen su. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wanda suka yadda da Allah shine ubangijin su, sannan suka yi istiqama, suka tsaya akan wannan imanin da kuma yi wa Allah biyayya. Sai Allah ya faɗa abin da zai kasance a gari, tatanazzalu alaihimul mala'ika Allah takhafu wala tahzanu. In mutuwa ta zo musu, mala'iku suka zo, za su riƙa cewa da su, kada ku ji tsoro, kada ku yi bakin ciki. Allah takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Kuma ana yi muku albishir da aljannan nan da aka yi muku alkawari. Saboda haka Allah zai taimake su fil akhirah a lokacin mutuwarsu, ko kuma fil akhirah a kabari a lokacin da za a yi musu tambaya, Allah zai tabbatar da harshensu. Allah zai tabbatar da harshensu shine fil akhirah, a yayin mutuwarsu, kamar yadda aya ta nuna, da kuma lokacin da suke cikin kabari, Allah zai tabbatar da duk tambayar da za a yi za su amsa. Domin ai wannan halin da aka, in an zo halin mutuwa, wannan ba wai iliminka da kake da shi ko dabararka bace, a'a, taufiki ne daga Allah ya sa ka cika da imani. Cikawa da imani wannan daga Allah ne, wannan daga Allah ne. Dan mutum misali yana da a rayuwarsa yana kaza yana kaza, baya nufin kuma in ya zo mutuwa dole kuma ya abin nan, domin a wannan halin sai in Allah ya yi masa dace ne sai kuma ya cika da imani. Al'amari ne na Allah. Haka kuma a kabari ba iliminka na duniya an yi tambaya za ka amsa da shi ba, a'a, Allah ne yake tabbatar da harshen mai imaninka na gaskiyar nan, shi zai sa ka samu dacewa a lokacin mutuwa, ka mutu da imani, ka furta wannan kalma ta la ilaha illallah. Amma in babu imani, duk yadda za a gaya maka ba za ka faɗa ba, kamar yadda abu ne gashi nan ana gani da yawa, sai ga ana ta cewa mutum ce ne la ilaha illallah a lokacin mutuwa, sai ya yi shiru. Wani kuma ba sai an faɗa masa ba, shi Allah zai kimsa masa ita nanatawa. Kaga dace ne daga Allah. Haka nan a kabari, ba wai in an zo an abin nan irin yadda da ake a gargajiya, in an binne mutum a tsuguna a ce ya Abdullahi idza ja'aka malakani fa qala lak, a'a, ya bawan Allah, yanzu mala'iku biyu in sun zo maka suka ce maka kaza da kaza, ai wannan ba ai wannan an wuce kuma wajen karatu, ai wannan ai ba wajen yin abin da bita ba ne, an gama bita, a nan ake yin bitar. In an je can kawai ce ne Allah ya tabbatar da harshensa. Haka annabi yake yi sallallahu alaihi wasallam. Idan an binne mamaci, sai annabi sallallahu alaihi wasallam juyo kalli sahabbai ya ce abin nan udu abin nan istaghfiru li akhikum was'alu tathbita fa innahu al'ana yus'al. Ku nema masa gafara, ku roƙan masa tasbiti, yanzu za a tambaye shi. Kaga was'alu lahu tathbita, ko addu'a za ku yi masa, ku ce Allah ka tabbatar da shi. Amma dan an abin nan a riƙa ce a ce ni kaza, an ce kaza, ina wannan an makara ai, wannan ba mahallin ba ne, mahallin yanzu ne. In an binne kuma addu'a za a yi masa cewa ya Allah ka tabbatar da harshensa, a roƙan masa Allah. Saboda haka idan bawa wanda yake mai imani ne na gaskiya aka sashi a kabari, Allah zai tabbatar da harshensa sai ya amsa. Shine hadisin Sayyidina Uthman Allah ya kara masa yadda, wanda Imam Abu Dawud ya rawaito, ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza faraga min dafn al-mayyit, ma'aikin Allah ya an gama binne mamaci, kala sai ce istaghfiru li akhikum, ya ko mutane ku ne wa dan uwanku istighfari, ku nema masa gafara, was'alu lahu tasbita, ku roƙan masa Allah tabbata harshe, fa innahu lana yus'al, yanzu a tambaye shi. Kaga a lokacin abin da yake buƙata addu'a ne, cewa Allah ya tabbatar da harshensa. To shine wafil akhirah din, Allah zai tabbatar da harshen mai imani a ranar lahira, ma'ana a lokacin da za a yi masa tambaya. Sannan Allah ta'ala ya ce wa yudhillu Allahu adh-dhalimina, Allah ta'ala kuma shine yake tabar da azzalimai, ma'ana ba zai ba su tawfiki ba in an yi musu tambaya su iya amsawa. Aka tambaye su sai su ce ha ha la adri, ban sani ba, na ji dai mutane suna faɗa wata magana amma ban sani ba. Kaga in ba su da imani ba za su iya ba da wannan amsar ba. Allah zai ƙyale su ya tabar da su, ba zai yi musu dace da tawfiki su iya amsa wannan tambayar ba, ba za su iya amsa ba. Ay yudhilluhum an hujjatihim allati hiya alqawlu thabit, zai tabar da su gabarin halarto da hujja wadda ita ce alqawlu thabit, tunda a duniya dama ba su riƙe ta ba, ba su riƙe wannan kalma ta la ilaha illallah da imani da kuma aiki na ƙwarai ba. Saboda haka an sa su a kabari ma ba za su iya ba da amsa ba. Sai Allah ya ce wa yaf'alu Allahu ma yasha, kuma Allah ta'ala shine ke aikata abin da ya ga dama, shi ke aikata abin da ya so da bayinsa. Ma'ana wanda ya ga dama ya bashi tawfiki a rayuwar duniya, ya yi imani kuma ya aiki nagari, ya riƙe imanin har ya koma ga Allah. In ya je kabari kuma yayin mutuwa Allah ya bashi tawfiki ya cika da imani a kabari, a masa tambaya ya amsa. Duk wannan Allah ne yake bashi dacewa da tawfiki. Shi ko wancan Allah in bai bashi dacewa ba sai ya ƙyale shi, duk yanda za a yi masa wa'azi ba zai gyara ba, zai fahimta ba, sai ya tabe, ba zai aiki na gari ba, ba zai imani ingantacce ba, ya mutu akan ba daidai ba. San ya je kabari aka yi masa tambaya ba zai iya ba da amsa ba, saboda mai Allah ta'ala shi ke aikata abin da ya ga dama ga bayinsa. Ibnu Jarir Allah ya masa rahama da Ibnu Abi Hatim da Imam al-Baihaqi sun rawaito hadisi daga Ibnu Abbas ko athar, yana cewa shi Ibnu Abbas annal kafira idza hadarahu al-maut, kafiri idan mutuwa ta zo masa, tanzilu alaihi mala'ika, sai mala'iku su sauko gare shi, yadribuna wajhahu wa dubura, suna dukan fuskarsa da bayansa. Fa iza dakhala qabrahu uq'ida, in aka shigar da kashi kabari sai a zaunar da shi, faqila lahu, ai masa tambaya a ce man rabbuk, wane ne Ubangijinka? Lam yarji ilayhim shay'an, ba zai iya cewa komai ba. Wa ansahu Allah ta'ala dhikra zalika, sai Allah ya mantar da shi wannan, ba zai iya tuna dama ai tawfiki ne, ba wai abin da ka sani a duniya dabara bace da shi zaka riƙe ka tafi, an tafi wannan magana ta kare ku. Ko da a duniya yana yin munafurci, yana faɗa eh shi mai imani ne, yana irin abubuwan mummune, amma zuciyarsa bai yadda ba, to in ya je lahira ba zai tadda wannan ba, ba zai tuna ba, sai Allah ya tabar da shi. Ansahu Allahu ta'ala dhikra zalika, ba zai iya tuna wannan ba. Wa idza qila lahu man ar-rasul alladhi bu'itha ilayka, aka ce wane ne manzon da aka aiko maka, lam yahtaji ilayhi, ba zai iya ba da amsa ba, ba zai iya tuna ba. Wala yarji ilayhim shay'an, ba zai iya ba da amsa ba. Fadhalika, ya ce wannan ne qauluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala, wa yudhillu Allahu adh-dhalimin, Allah yana tabar da azalimi. Duk abin da yake tunanin ya sani a duniya, in ya tafi kabari ba zai iya tuna ba, saboda ai a wajen tawfiki ne, Allah ne yake datar da wanda iso. Kenan a nan za a gyara imanin, a nan za a yi aiki na ƙwarai din, sannan kuma sai Allah ya datar da kai a lokacin mutuwa da kuma cikin kabari, sai kaga mutum ya samu tawfiki da dace, ya amsa duk abin da za a tambaye shi. Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake wato yin bayani game da waɗanda Allah ya musu ni'ima amma suka butulce wa ni'imominsa, su ne Qurayshawa. Allah ta'ala ya ce na
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
Allah Tabaraka wa ta'ala cikin waɗannan ayoyi yana bayani game da waɗanda aka yi musu ni'ima, mutanen Makka, amma ba su yi godiyar ni'imar ba, suka juyar da ni'imar madadin godiya, suka yi wa Allah butulci, suka yi kafirci.
Wato ayar kamar jan hankali ne ga mutanen Makka game da abin da suka kasance a kai na ƙin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kafircewa abin da ya zo da shi. Allah ta'ala ya ba su ni'ima ko ni'imomi da yawa, ya ba su ni'imomi da yawa, amma suka juyar da madadin su yi godiya, suka juyar da wannan godiyar zuwa ga butulci da kuma kafirci, da kuma kafirci. Shine malam yake cewa su waɗannan mutane Allah ta'ala zalika annahum baddalu an-ni'mata kufran, sun musanya ni'ima da kafirci, wa shukra jahdan, suka musanya a madadin godiya da jayayya da Musa ita ni'imar kenan, wa inkarin da inkarinta. Sai ya ce ba iya wannan ba, walaital baliyatu kanat wahida, ba iya nan suka tsaya ba, a'a, bal adafu, sun ƙara kuma rashin godiyar abin da suka yi, sai kuma suka ƙara da me, da taɓar da mutanen garin, ma'ana suka batar da talakawa, suka nuna musu cewa abin da aka zo da shi na shari'a ba gaskiya ba ne, suka kuma batar da, bayan su sun bata kuma suka batar, shine wa ahallu qaumahum daral bawar, suka tabar da mutanen su gabarin shari'a, suka jefa su cikin halaka, suka jefa su cikin halaka. Ba tsaya a nan ba, suka kuma jingina wa Allah kishiyoyi. Dukkanin wannan kaga abu ne wanda yake na rashin godiyar Allah, na rashin godiya. So su yi imanin ba su yi ba, suka ƙi imanin, suka tawaye ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan ba tsaya nan ba, sai suka tabar da ragowar mutane, suka hana a yi wa'azi, saddu an sabilillah, ma'ana suka kare, ma'ana suka hana a riƙa yin wa'azi ko a ji wa'azi. Sannan kuma suka dasa gumaka, suka ce su za a bautawa, su za a bautawa. To sai Allah ta'ala yake bayanin irin wato halakar da za su fada ciki kuma azabar da za su auka cikinta in a gobe kiyama kenan. Allah ta'ala ce alam tara, shin baka yi gani ba? Wato malai yake ce istifham ta'jib ne, tambayar ta ban mamaki ne, ta ban mamaki ne. Shin baka yi gani ba ya kai wannan annabi mai girma, halin da mutanenka suka kasance a kai, su ne Qurayshawa. Ila alladhina baddalu ni'matallahi, zuwa ga mutanen da suka musanya ni'imar Allah, ai ja'alu badala shukri ni'matillahi ta'ala, suka musanya madadin godiya ga Allah ta'ala bisa ni'imomi da yayi musu, shine ya sanya su suna zaune a garin da yake mai daraja, shine Makka. Su ne masu kula da ɗakin Allah, ma'ana aka sanya su ke zaune a wannan gari mai alfarma wanda ɗakin Allah yake wannan. Sannan ba iya wannan ba, Allah ya amintar da su, ya ba su aminci ta yadda za su yi fita suna zuwa ko'ina ba a taɓa su saboda alfarmar wannan gari, kamar yadda Allah ya faɗa li ilafi quraishin ilafihim rihlata shita'i wasayf, sai ce mai falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum. Mutanen Makka in sun fita ana wato girmama su, ba a taɓa su irin yadda a wancan lokaci ake farwa mutane, su sai a ƙyale saboda me, mutanen Makka ne. Kaga ko wannan ma ai sun ci albarkacin wannan garin wanda ɗakin Allah yake wannan garin. Sannan Allah ya sanya ya kira mutane zuwa ga haji, ma'ana bautarsa a wannan ɗaki ta yadda ake zuwa daga ko'ina, kuma duk wanda zai zo zai zo da arziki, zai taho da kayan kasuwa da abubuwa na wato arziki ya kawo garin Makka. Shi wannan kanshi ma ai kaga ni'ima ce ga garin. Garin ya zama waje ne da arziki yake zuwa musu duk shekara daga ko'ina, Laraba suna zuwa hajji a nan Makka. To kaga duk wanda zai zo zai zo da kayan kasuwa da kuma abin da zai kawo na abinci da guziri da wane ne, wanda mutanen Makka za su amfana da wannan, za su amfana da wannan. Sannan kuma Allah ya tsare Makka din, ya mai da ita harami ta yadda duk abin da Laraba suke yi na yaƙe-yaƙe da kai hari ba a taɓa wani wanda zai ce wai zai kawo hari Makka ba, saboda mai alfarmar garin. Sai Allah ya tsare garin, ba a kai yaƙi garin. Sannan kuma mafi girman ni'ima, Allah ya zaɓi manzo na ƙarshen zamani mafi daraja ya aiko shi daga cikin mutanen Makka, kuma ya aiko shi a garin. Duk wannan ba ni'ima ba ce? Ni'imomi ne. Duk wannan ni'imomi ne da za su gane Allah ya musu wannan saboda me, albarkar da suke ci na wannan garin. Allah ya musu ni'imomi da yawa. Me ya kamata su yi wa Allah shine godiya. Me godiyar da za su yi? Su bauta wa Allah shi kaɗai, su yi watsi da waɗannan gumakan. Amma sai suka juyar da wannan ni'imomin da Allah ya yi musu, suka ma'ana canja da mai kafirci, shine ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ƙin yin imani da shi da kuma yaƙar sama.
Har ma suka zare takobi a kansa sallallahu alaihi wasallama. Kaga wannan ya nuna cewa bisa ni'imomin da Allah ya musu, kuma ya ce su gode wa Allah akan wannan ni'imomin, ba su yi godiya ba. Wa ahallu qaumahum, ƙari akan cewa sun yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ki imani da shi, suka batar da mutanensu, suka jefa su daral bawari, gidan halaka. Ma'ana suka zanto sababi na cewa su hana su imani, kuma ya zamo makomarsu ita ce wuta. Kaga su kenan suka kora su zuwa wutar, dan su suka hana su imani, suka jefa waɗannan mutane cikin halaka. Gida na halaka shine gidan wuta. Shine Allah ta'ala yake cewa daral bawar ɗin nan, gida na halaka, shine jahannama. Jahannama, kaga wannan ma babban laifi ne, hana mutane imani da Allah da batar da su, jan su zuwa ga hanya ta halaka da kuma shirka. Waja'alu lillahi andadan, duk da haka kuma ba su tsaya ba, sai da suka jingina wa Allah kishiyoyi, suka dasa gumaka, suka ce su za a bauta ba Allah ba. Li yudhillu an sabilihi, dan su batar da wannan mutanen gabarin bin Allah. Sun dasa gumakan ne dan su kira mutane cewa a zo a bauta waɗannan gumakan. Kaga sun kawar da su gabarin mai hanyar Allah. Li yudhillu an sabilihi, dan su batar da su daga hanyar Allah, suka sanya waɗannan gumaka. Ay li yudhillu qaumahum, dan su tabar da mutanen su, allazina yushayi'unahu, wanda suke bin su akan wannan bata din, an sabilihi, gabarin hanyar Allah miƙaƙiya, suka tabar da su. Sai Allah ta'ala yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya waɗannan mutane, kul, ka gaya musu ya kai manzo mai girma, tamatta'u, ku ji daɗi kaɗan. Dama dan daɗin duniya yasa suka ƙi imani, dan daɗin duniya yasa suka ƙi imani. Suna ganin cewa in sun yi imani, duk wannan abin da suke samu na abin duniya za su daina samu, tunanin su kenan. Na farko dai ana magana ne akan manyan jagorori da suka hana talakawan yin imani. Kuma abin da yasa suka hana shine suna ganin na farko dai su ne manya a garin, idan suka yi imani za su zamo ba su ne manya ba, sai dai su ne za su bi, domin ba su ne shugabanni ba. Sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine shugaba. Suka yi tawaye, suka ce ba za su yi imani ba. Dan me? Saboda kar a karɓe wannan shugabancin hannayensu. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, abin da suke samu na wannan arzikin, tunanin su cewa in sun yi imani shikenan sun daina samun wannan abin da suke samu na abin duniya. Kuma duk ba komai ba ne, dan su ji daɗi ne na duniya. To in daɗin ne, sai Allah ta'ala ya ce tamatta'u, a gaya musu cewa ku ɗan ji daɗin ɗan kaɗan, ai intafi'u, ku ji daɗin, ku amfana kaɗan, waltaddu bima antum alai min shahawat. Ba dai sha'awar duniya ba ne, ku tara abin duniya, ku tara iyalai, ku tara 'ya'ya, ku ci daɗi, ku yi wane ne, kuna tunanin wannan shine daɗin. Allah ya ce to eh, ku je ku ji wannan daɗin, amma me? Ɗan kaɗan ne daɗin, ɗan kaɗan ne. Fa inna masirakum ila nar, makomako ita ce wuta. Komin yadda kuke tsammani za ku ji daɗi, shekara nawa ne a rayuwar duniya? Duk daɗin da za a ji shekaru ne ‘yan kaɗan, ƙarshen dai za a mutu, kuma makomar ita ce me? Ita ce wuta. Kaga ana gargaɗa cewa wannan abin da suke gani na jin daɗin da yake hana su imani ba wani abu ba ne, in akwai shi ma ƙanƙani ne, na ɗan wani lokaci ne ƙanƙani. Idan sun yi imani da Allah, suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka yi riko da imani da addini, suka bauta wa Allah shi kadai, to Allah zai ba su jin daɗi wanda yake madawwami, shine na gidan aljanna. Amma daɗin duniya guda nawa yake? Shine Allah yake cewa numatti'uhum qalilan, za mu ji yadda su kafirai daɗi amma ɗan kaɗan, ɗan kaɗan, tun da rayuwar duniya shekara nawa ake yi? Rayuwa kaɗan ake yi. Yace summa nattaruhum ila azabin ghaliz, sannan a gobe kiyama mu tilasta su shiga azaba mai tsanani, su shiga azaba mai tsanani. Saboda haka Allah yake gargaɗa su cewa su yi imani, in ba haka ba kuma to abin da ya hana su imani na tunanin daɗin duniya ƙanƙani ne, makomarsu ita ce wata in ba su yi imani ba. Sannan sai Allah ta'ala ya ce kulli ibadi.
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya ambaci halin da kafirai suka aikata, wato na in yin imani da tawaye ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mayaƙarsa da kafirci, bayan Allah ya musu ni'imomi da yawa, sai ya ja hankalin masu imani. Amara almu'minina bi luzumi ta'ati, aka ja hankalin masu imani, aka umarce su da cewa su kan su riƙe biyayya ga Allah bayan imaninsu, ma'ana su riƙe ayyuka da za su aikata bayan imani wanda za su samu rabo a wajen Allah da shi, su samu lada, Allah ya ba su gidan aljanna dalilin wannan aiki. Allah ta'ala ya ce kul, ka gaya musu ya kai wannan annabi mai girma, li'ibadi, ga bayina, allazina amanu, waɗanda suka yi imani, suka yi imani da Allah a matsayin makaɗaici a rububiyarsa, abin bauta shi kaɗai, suka yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa yuqimus salata, su tsayi da sallah, cewa su tsayi da sallah. Kamar yadda muka ambata, tsayi da sallah yin ta kamar yadda Allah ta'ala ya yi umarni, yadda manzon Allah ya koyar sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda take, tare kiyaye rukunanta da sharuɗanta da duk abin da ya kamata. Wa yunfiqu, sannan su ciyar, mimma razaqnahum, daga abin da muka ba su na arziki, su ciyar, ma'ana su ba da zakka, su yi sadaka daga abin da muka ba su na arziki. Malamai suka ce akwai targibi a cikin wannan, ma'ana kwaɗaitarwa akan infaqi, cewa da aka ce su ciyar daga abin da Allah ya ba su na arziki, shine cewa aka ce mimma razaqnahum, daga abin da muka azurta su da shi. Ba ce aka yi su ba da duk abin da yake hannunsu ba, a'a, zaka bayar ne da wani shashi, shi kuma Allah ya maida maka gurbin wannan shashi. Kaga akwai kwadaitarwa akan cewa in ka bayar, ba duk aka ce ka bayar ba, sannan kuma in ka bayar Allah zai maye maka gurbi, domin dama arzikin nasa ne, ce mimma razaqnahu, shi ya baka kuma shi ya ce ka bayar, kuma bai ce ka bayar duba, a'a, ka bayar da wani shashi, ya ce mimma, daga wani abu na abin da muka azurta su da shi, mimma razaqnahu. Sannan aka ce ka bayar sirran wa alaniya, a ɓoye da kuma a fili a ciyar. Malamai suka ce a ɓoye shine sadaka ta nafila ta tawwu'i. Ana so in zaka bayar da sadaka na tadawu'i, wato wanda ke ba wajibi ba, ya zamo a ɓoye, in ji wasu malamai. Ita kuma sadaka ta wajibi kamar zakka, ka bayar da ita a fili, saboda ita in ka bayar sai ka ce wannan zakka ce, dan a san cewa ka zakka ce ka bayar. Amma in sadaka ce ta nafila, wannan sai ka bayar a ɓoye, sai ka bayar a ɓoye, in ji wasu malamai kenan. Wasu suka ce shine abin da muka ce anfaquha infaq sirrin wa khufiya fi tatawwu, ma'ana in tadawwi ne su bayar a ɓoye, wa infaqa jahra wa alaniya fi sadaqatil wajib, in kuma na zakka ne na wajibi a bayar a fili, a bayar a fili a ce zakka ce, a bayar a fili a ce zakka ce. Kuma kamar yadda muka ambata aya ta Bakara, Allah ta'ala ya ambaci cewa in dai Allah aka nufa, ko an bayar a fili ko a ɓoye, Allah ya gani. In tubdu sadaqati fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Saboda haka ku ciyar a fili da ɓoye, ma'ana kowane ana so mutum yayi, ya bayar a fili din kuma ya bayar a boyen, duk ana so mutum ya ciyar da dukiyarsa. Sannan aka ambaci nau'in ibada guda biyu, shine sallah da zakka, shine sallah da zakka, aka keɓance su da ambato, aka keɓance su da ambato. Shine ya ce wal murad hathul mu'minina ala shukri li ni'amillah. Ayat tana kwadaitar da mu'minai su wa Allah godiya. Me godiyar Allah? Shine bautar Allah bil ibadati al badaniyyati wal maliyya. Sai ibada da jikinsu shine sallah, sannan sai ibada ta bayar da dukiya shine ciyarwa, shine ciyarwa. Kaga waɗannan duka ibadu ne masu girma cikin nau'i na ibada. Sai Allah ta'ala ya ce min qabli an ya'ti yawmun, ma'ana su yi wannan aikin kafin ranan nan ta zo. Yawmun yani yawm alqiyama, rana mai zuwa, ita ce ranar alkiyama, ranar da la bai'un fihi, babu cinikayya a cikin wannan rana. Me ya cinikayya? Yace fa yafta'ul muqassir mimma yatalaka taqsiruhu bi. Wataƙila mutum ya ɗauka in an je lahira zai je da wani abin da zai bayar a bashi, domin shine ciniki, ka ba da wani abu a baka wani abu, ko ba haka ba? Ya ɗauka zai iya zuwa lahira ya nemi ya ba da wani abu fansa kenan a ƙyale shi. To babu haka a lahira, ba wannan, babu karɓar fansa da mutum zai bayar, ya ba da wani abu domin a ce a ƙyale shi. To ai ba ma zai je lahirar da komai bari har ya bayar, babu abin fansa ɗin. Amma dai Allah ta'ala yana kusantowa mutane ne su gane Lahira saɓanin duniya ce. Ita duniya in kana da wani abu a hannunka, in abu ya rikice sai ka bayar, sai a ƙyale ka, ko ba haka ba? Haka ake a duniya. Mutum yana iya bayarwa ko da ko ya yi laifi ne, ya bayar da wani abu a ƙyale shi. Yanzu misali mutumin da ya kisa na kuskure misali, ko kuma aka yi masa afuwa bayan ya kisa na gan cewa ya ba da diya, kaga abin da ya aikata ai laifi ne, yana buƙatar sai ya in kisa ne na ganganci za a kashe shi. To amma sai aka ce in sun yafe ya ba da diya, kaga a madadin a kashe shi yayi laifi, in ya ba da diya sai a yi me? Sai a ƙyale shi. Kuma har a shari'a ma yayi hakan, ma'ana yayi kisa na ganganci sai ma abota jini suka ce mun yafe ba sai an kashe shi ba, ya ba da diya. Ai yayi in ya ba da diya, kaga ya ba da wani abu ya fanshi me kansa. To a lahira ba abin da zaka je da shi lahira, bare ka bayar har ka ma fanshi kanka din, babu shi. Sannan in ma da zaka je da shi din lahirar ka bayar din, Allah ba zai karɓa ba, Allah ba zai karɓa ba. In ma mutum da zai je lahirar da abin fansa din ma ba za a karɓa ba. La bai'un fihi wala khilal, sannan babu mukhala wa sadaqa, ba abota da kusanci a lahira. Babu wani wanda zai ce masoyinka ne a lahira zai taimake ka, babu wannan. Yawma yafirru almar'u ne min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani, sai ce li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. To ayin an tafi lahira kowa ta kansa yake, sha'aninsa ya shanye masa kai. Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. To wa kake da shi wanda masoyin da zai taimake ka? Al akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al muttaqin. In ma akwai soyayyar kai da wasu an je lahira ba batun soyayya, ba wani batun wanda zai tuna da kai, babu wanda zai tuna da kai, kowa ta kansa yake, kowa ta kansa yake. Saboda haka a wannan rana babu wanda zai yi tsammanin zai ba da fansa a karɓa, ko kuma zai nemi wanda yake masoyi ya taimake shi. Shi yasa Allah ya ce fal yawma la yu'khadhu minkum fidyatun wala min alladhina kafaru, sai ce me? Mawakumun nar. Ba wani fidiya da mutum zai bayar fansa ya ce wai a ba da fansa a ƙyale, babu wannan, babu wannan, babu wannan fansar a ranar alkiyama. Ba mutum abin da zai bayar Allah ba zai karɓa ba. Shi yasa Allah ce ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Dama ya abu uku ne, shine fansa, shine baya din ka bayar domin a ƙyale ka. Khulla shine kana da wani wanda zaka fake da shi dan yana kana da matsayi a wajensa, ko uba ne ko mata ce ko abin nan iyaye ko ‘ya'ya ko wane ne, ba wani masoyi, la khulla. Sannan abu na uku shine wanda zaka riƙe kafa da shi dan ya isa, to babu wannan shafa'a kenan. To an kore duk abin da mutum zai yi tsammani, abin da ya rage shine me? Shine abin da ya je da shi da aiki na aiki lahira, shi kadai ya rage. Duk bayan wannan abin da zaka yi tunani na cewa a iya samun wata mafita, babu ita kawai. Dama mafita ai guda ukun nan ne. Shine inda kana da wani abu mafitarka ce ko zaka ce gashi a ƙyale ka, to babu wannan, la bai'un fihi. Sannan kana da masoya a duniya ko baka da su, wanda za su iya ba da ransu dan kai, za su iya ba da ransu dan kai. Ba gashi ba muna gani idan mutum matarsa ta kamu da ciwon koda a ce sai an bata koda, ya ce to a ɗauta su ɗaya bayar, ko mijin da matar ce a ɗauka, ko ba haka ba? Ka duba dai kodan nan wanda lallaba ta ake ko, amma ya yarda a ɗauki ɗaya a bawa wanda yake so, shi ya haƙura da ɗayar ya yi maneji. Dama ai hikima malamai suka ce ko masana suka ce guda biyun ɗaya tana iya samun matsala, ɗaya ta iya ɗaukan nauyin ɗayar. To gaba ɗaya in an cire ɗaya kaga saura ɗaya kenan. To amma ya yarda ya bayar duk da cewa yana ganin akwai hatsari, amma saboda mai ƙauna, ko mutum ya ba ubansa mahaifi ko mahaifiyarsa ko mahaifarsa ba, duk ana yi dan me? Saboda ƙauna. Amma iya a duniya ake wannan, iya a duniya duk abin da zaka yi wa mutum na nuna ƙauna a duniya kawai zaka masa. Shi yasa ake so duk wanda kuke tare ka nuna ƙaunar lahirar, ba wai ƙauna ta irin shirme da zaka ce kana son mutum kana ganin yana barna ka ƙyale shi dan kana son shi ba, wannan ba son shi kake ba. In dai yana saba wa Allah, to in dai kana ƙaunar shi yi ƙoƙari ka ga ya daina, to ƙaunar kenan. Saboda iya nan zaka iya taimakon sa a wannan. Amma an tafi lahira, aje ya shiga matsala a lahira, ba za ma ka abin nan guje masa ma za ka yi, ba wata ƙauna. A nan ya kamata ka taimake shi. To la khulla a lahira, babu soyayya wala shafa'a. Sannan ba a kamun kafa a can da wani. In ma akwai ceto sai wanda Allah ya yarda.
Akwai ceto a lahira, amma wanda Allah ya da ceton, wanda Allah shi zai ba da izini. Wala yashfa'una illa liman irtada. Masu ceton Allah ne zai ce su yi ceto ga wanda ya yarda da shi. Allah kadai, qul lillahi shafa'atu jami'an, shi kadai ne mai ceto a ranar alkiyama. Amma na ceton nashi ne, ta yadda shi ne zai yi ceton, shi ne ya rahama ga wanda ya ga dama, wa yaghfiru ma duna zalika liman. Ka je da laifi, Allah ya ce je ka an yafe ma, tunda a duniya ma dama ba wanda ya gani sai ni, to anan ma je ka an yafe. Kaga Allah ya maka ceto. Ko a sa mutane a wuta, a ƙarshe Allah ya ce a fidda su, ceton shi. Sannan ko kuma ya ba wasu bayi ya ce su yi ceton. Ceto na Allah ne shi kadai, shi yake ba da ceton. Amma wani bayi da tunanin cewa shi yana da wani da ya riƙe koma bayan Allah, cewa in ya je lahira zai ce ya cece shi. To Allah ya ce la shafa'a, babu wannan ceton da mutane suke tsammani na cewa za su nemi ceto na gumakansu ko na wasu da suke ganin suna da matsayi an je lahira, babu wannan. Sai Allah ya ga dama ya ba da ceto ga wanda ya so. To ka roƙi Allah ceton, ka shiga cikin ceton masu ceto. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ja hankalin mummunai zuwa ga waɗannan ayyuka domin su samu tsira a gobe kiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ya ja hankalin ainihin mummunai akan wannan, domin lokacin da ya kira a Makka, da ya hau kan wannan dutsen Jabal Abu Qubais ɗin nan, da ya kira lokacin farkon da'awa, ya kira sunaye na kusa da shi har sai da ya zo na ƙarshe, danginsa Qurayshawa duk sai da ya kira su, ya banu fulan, ya banu fulan, ya banu fulan. Bayan ya kira su, sannan kuma ya kira ya Safiya ammata Rasulillah, ke Safiya gwaggon manzon Allah. Sannan ya kira kuma yarsa na Fatima a ƙarshe, ya Fatima binta Rasulillah, yar gidan manzon Allah. Sai ya ce an qidhi nafsaki minan nar, ki nema kanki tsira daga wuta, fa inni la ughni anki min Allah shay'an. Ya tsiran shine yin aiki bayan imani, shine zai baka tsira. Idan manzon Allah ya haka sallallahu alaihi wasallam, me yake nunawa? Cewa kowa ma yayi ƙoƙari ya nema wa kansa mafita ta imani da kuma aiki na ƙwarai. Amma a lahira babu wanda zai cece ka sai imanin ka, sai aikin ka nagari. Sai kuma in ka je da imani, Allah ya saka cikin masu ceto, ma'ana cikin waɗanda za a ceta, masu ceto za su yi ceto in Allah ya saka cikin su kenan. Amma wanda kai zaka ce eh kana da wani da zai cece ka koma bayan Allah, to babu shi wannan, babu shi wannan. Sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayani dangane da wato abin da ke tabbatar da kaɗaituwarsa wajen halitta da ikonsa na halittunsa da irin wato ni'ima da ya yi ga bayi wanda yake wajabtawa su yi masa godiya. Shine Allah ta'ala ya ce Allahu alladhi.
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Allah Tabaraka wa ta'ala cikin waɗannan ayoyi da aka karanto yana bayani game da wato kasancewarsa Ubangiji mahaliccin dukkan bayi, sannan wanda kuma ya yi musu ni'imomi, dangi na ni'imomi da suke rayuwa a ciki. Allah ya ambaci wani shashe na daga ni'imomin, wani kuma ya dunkule a cikin faɗinsa wa in ta'uddu ni'matallahi. Ni'imomin akwai wanda kake iya ganewa, akwai kuma ni'imomi ba su da adadi wanda baka ma san su ba, baka ma gan su ba, sai an gaya maka, baka ma san su ba. To idan Allah ya yi maka wannan ni'imomin, kuma Allah shine ya halicce ka, ya yi maka wannan ni'imomi, wajibinka shine ka yi masa godiya. Wajibinka shine ka yi masa godiya.
Godiya shine kai ka bauta masa shi kadai, ka masa da'a cikin abin da ya umarce ka da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci wani wato dangi ko nau'i nau'i na ni'imomi da ya gabayi, yace Allahu alladhi khalaqa samawati wal ard. Allah wannan da ya cancanci ku bauta masa ko ya wajaba ku bauta masa shine alladhi khalaqa samawati wal ard, wanda ya halicci sammai da ƙasa. Allahu Allah alladhi khalaqa samawati wal arda, wanda ya halicci sammai da ƙasa, shine fa Ubangijinku na gaskiya wanda ya wajaba ku bauta masa. A cikin wannan ayoyin da malam ya karanta an ambaci nau'i 10 na wato dangi-dangi na ni'ima da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gabayi, an ambaci guda 10. Sannan kuma a ƙarshe sai aka dunkule aka ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. In ma za ku kididdige abi diddigi, ba za ku yi kididdige ni'imomin da Allah ya muku ba. To me wajibi akan ku? Godiya. Duk da cewa dan adam kuma yana da yawan zaluntar kai, ka ayi masa ni'ima amma ya ki godewa, wannan zalunci ne. Sannan kafar mai yawan butulci, ya ga abu a fili amma ya kauda kai kamar bai gani ba. To shine Allah ta'ala ya jero waɗannan ni'imomin wanda ya ambace su ne domin ya ja hankalin bayi zuwa ga cewa fa shine ubangijin su, mahalicci kuma abin bautar su, wanda yi musu wannan ni'ima. Duk wanda bai ma wannan ba, bai cancanci ka bauta masa ba, bai cancanci a bauta masa ba. Yace Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda. Allah ubangijin ku shine wannan da ya halicci sammai da ƙasa. Ya halicci sammai da ƙasa. Yanzu kaga wannan bayani ne na me? Na ƙudurarsa, cewa ka duba kanka ya kai ɗan adam, sannan ka duba sama da ƙasa, bambancin ai baya misaltuwa. Kai a halittar sama da ƙasa kai wane ne ɗan adam? Kai ba kowa bane. Allah ɗin nan da ya wajaba ka bauta masa shine wannan da ya halicci sama da kuma ƙasa. Ma'ana ya ƙagi halittar su daga babu. Ai abda'a wa ansha as-samawati wal ard, shi ya ƙagi wannan sammai da kake gani da kuma ƙasa. Da aka ce as-sama yana nufin wannan saman da ka sani da wadda ma baka sani ba, tunda saman bakwai ce da abin da ke cikin su, shine duk baki ɗaya Allah ne ya halicce su. Ai Allahu alladhi yastahiqqu minkum al-ibada huwa al-ilah alladhi abda'a wa ikhtara'a wa awjada as-samawati sab'a ala ghairi misalin sabiq. Allah ubangijin ku wanda yake wajibi ku bauta masa shine wanda ya kage halittar sama da ƙasa daga babu, da babu su, da duk abin da ke cikin su. Sannan sai ya bayyana daga cikin ni'imar da kuke samu daga sama, ya ce wa anzala minas sama'i ma'an, kuma ya saukan muku da ruwa daga sama, ma'ana daga girgijan da ke sama ya saukan muku da ruwa. Fa akhraja bihi minas thamarati, ita kuma ƙasar ni'imar da ya muku da ita shine ya fitar muku da tsirrai, ath-thamarat, 'ya'yan itatuwa, rizqan lakum, domin ya zanto arziki gare ku, abin da za ku ci ku rayu ku ji daɗi a duniya. Sannan ya jero kuma ni'imomin da ya ambata, ya ce wa sakhkhara lakumul fulka, ya hore muku wato jiragen ruwa suna tafiya akan ruwa, akan koguna, litajriya fil bahri bi amri, wanda suke gudana akan kogi da umarnin Allah da izininsa da nufin Allah. Kamar yadda muka buga misali a baya, idan ka duba nauyin jiragen da ke kan ruwa sai ka yi mamaki ya aka yi ba su nutse ba, Allah ne ya riƙe su. Shine litajriya fil bahri bi amrihi, umarnin Allah ne cewa su tsaya akan ruwa. In ba haka ba, ka je kai ka taka ruwan ka gani ko za ka tsaya akan ruwan ko ka kwanta akan ruwan, ko za ka nutse, ko allura ka jefa sai ta nutse. To amma ya aka yi jirgi gashi nan yana, Allah ne ya riƙe shi. Kaga wannan yana daga cikin abin da ya ni'imta baya, kuma mutane suna amfana saboda suna kai kawo, suna lodin kaya akan jiragen, suna duk abin da suke akan wannan ruwa da jiragen. Sannan ya ce wa sakhkhara lakumul anhar. Wannan kuma da ya ce albahar yana nufin manyan koguna kamar ka ce teku. Albahar kuma su ne ƙananan koguna, ƙoramu da ake amfani da ruwa wanda ke mai daɗi. Shi kuma ku yi ban ruwa, wancan ai kaga ba a sha, ba a ban ruwa da shi, sai dai saboda girman teku sai dai a yi tafiya a kai. Sannan sai kuma ƙananan koguna su kuma masu daɗi da za a sha, sannan a shayar da gonaki. Sannan ya ambaci wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibaini, ya hore muku gashi rana da wata suna da'ibaini, ma'ana da'imaini, suna kai kawo dindindin, ba ranar da ake samun a ce yau rana bata fito ba an samu matsala. A kullun za su fito domin amfaninku. Rana ta fito ta faɗi, wata ya fito dare yi ku amfana. Kowane yana da amfani.
Rana da wata ɗin. Sannan ce wa sakhkhara lakum al-laila wan nahar, ya hore muku dare da yini. Ita kanta ƙwallon ranar tana da amfani, haka nan wata. Sannan abin da yake faruwa in ranar ta faɗi dare izo ku amfana, in ta fito yini ya zo, duk amfani ne gare ku, ni'ima ce da ya kamata ku yi Allah godiya. Kowane da babu shi ba za ku ji daɗin rayuwa a duniya ba. Wa atakum min kulli ma sa'altum, sannan ya baku daga dukkan abin da kuka tambaye shi. Malamai suka ce sa'altumuhu, ma'ana duk abin da kuke da buƙata na rayuwa a duniya ya baku, ba ma sai kun roƙa ba. Yanzu wannan iskar ku ka ɗaga hannu ka ce Allah ya baku riƙa shaƙa don ku rayu, oxygen ɗin nan, haka Allah ya ni'imta ku da shi, kuma shine sinadarin da sai in ba shi da ba ku rayun ba. Da da yawa daga cikin ni'imomin da Allah ya yi muku wanda kuka tambaya da wanda ma ba ku tambaya ba, amma gashi kuna rayuwa cikin ni'imomin. Shi yasa ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha, da za ku kididdige ku ce za ku lissafe ni'imomin da Allah ya muku, ba za ku iya kididdige su ba. Innal insana, lalle mutum, la zalumun, mai yawan zalunta kanshi ne, kafarun, mai yawan kafirci. Waɗannan ayoyi za mu kuma karanta su gobe insha Allah, don mu yi bayanin abin da malamai suka lissafo na ni'imomin da kuma fuskar kowace ni'ima da mutum ya kamata ya san cewa waɗannan abin da Allah ya halitta a wannan duniya ya halitta ne don ya amfana, ya kamata yi wa Allah godiya kuma yana amfana ɗin. Insha Allah ta'ala darasi na gaba sai mu sake karanto ayoyin domin mu yi bayanin abin da malamai suka yi bayani a cikin waɗannan ayoyi. Abin da muka karanta daidai Allah ta'ala ya amfana da mu baki ɗaya, abin da muke tunda harshe Allah ya mana afuwa. Muna tawassuli, muna roƙon Allah cikin wannan wata mai albarka na azumi, kuma muna da azumi a bakin mu, Allah ta'ala ya karɓa mana addu'o'in mu, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ya ba mu shugabanni na gari. Fitintun da suke faruwa a duniya kamar yadda yau kuka sani an tashi da yaƙi a duniyar, Allah ya kwantar da ita. Azzalumai Yahudawa kuma Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshen su, Allah ya yi maganin su, Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshen su, Allah ya mai da kaidan su kawunan su, Allah ya tsare musulmi a ko'ina, Allah ya zaunar da mu lafiya. Bukatunmu na alkhairi duk Allah ya biya mana, abin da muke tsoro Allah ya tsare mu daga gare shi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.